Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan rana ta 29 ga watan Mayun shekarar 2025, wanda a wannan rana ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake cika shekaru 2 akan kujerar mulkin Najeriya. A ɗaya ɓangaren shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake cika shekaru 2 akan kujerar mulkin jihar Kano. Tun bayan rantsar da waɗannan shugabanni, sun yi alkawarin ci gaba da kuma kawo sauyi a harkokin siyasa. Inda a ɓangaren shugaban ƙasa ya jaddada ƙudurinsa na Renewed Hope Agenda, wanda gwamnatinsa take yi domin rage tsadar rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki. Wannan ne yasa Kakaki 24 ta fito domin jin ta bakin al'umma, shin yaya suka ga kamun ludayin waɗannan shugabanni? Ku biyo mu domin gani da tattaunawar za ta kasance. Wani irin ci gaba kake ganin an samu a shekaru 2n nan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi?
Gaskiya ba wani ci gaba da aka samu, sai koma baya.
Menene dalilin ka na faɗin haka?
An rasa tsaro, an rasa ilimi, an rasa zaman lafiya. In ka samu kuɗi, in za ka kashe ba sa albarka sakamakon rayuwa ta yi tsada. Abun 5 ya koma 50, kuma har yanzu dai ba tsayayyen farashi a ƙasar. Kuma ga fama da talauci, ga rashin ilimi na matasa, mu kamar mu da ake cewa mu ne yara manyan gobe. Har yanzu dai muna girma, ba wani ci gaba dai da aka samu.
To yanzu nan da shekaru 2n da zai ƙara yi a gaba, me kake ganin zai iya yi? Za a iya samun ci gaba?
Gaskiya ba na tunanin za a samu wani ci gaba. Mu dai kawai fatan mu Allah ya canza mana da mafi alkhairi, amma wannan mutumin ba abin da zai iya mana.
To a ɓangaren jihar Kano fa, kaga duk rana ɗaya suka cika shekaru 2.
A gaskiya mu mun samu ci gaba da yawa a Kano. Kasuwanci ya dawo, kamar ma'aikata da suke takura mutane irin su 'yan Karota su waye da waye, an ɗan samu gyara, an ɗan gyaggyara. Ga hanya nan ana gyaggyara ta kullum kullum, ilimi ya fara dawowa.
To a yau ne shugaban Najeriya ke cika shekaru 2 akan mulkin Najeriya. Yaya kake ganin kamun ludayin mulkin nasa?
Wannan mulki na Tinubu za mu iya cewa ba an babbaya da ƙura, saboda wannan ƙarin man da ya janye tallafin man fetur yana daga cikin abin da ya kassara wannan gwamnati a shekara 2. Kuma ni abin da ya sa ba na ganin laifinsa, gwamnatin ba ita ta fara janye tallafin mai kafin Tinubu ya hau. Amma gara Tinubu so dubu da gwamnatin Buhari, saboda an ɗan samu sauƙin abinci ba kamar da ba a gaskiya.
To kenan an samu ci gaba a shekaru 2n nan da aka.
An samu ci gaba, amma ta ɓangaren abinci. Amma ta ɓangaren gudanar da harkar rayuwa, gaskiya mutane suna ji a jikinsu.
To a ɓangaren jihar Kano fa, kaga duk lokaci ɗaya suka cika shekaru 2n, me zaka wani irin ci gaba aka samu a ɓangaren jihar Kano?
A Abba gaskiya ya yi ƙoƙari a wannan gwamnatin. Gaskiya ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya mai albarka. Saboda ko ma'aikata yana biyan su akan lokaci, kafin wata ya cika 30 ya biya albashi. Saboda haka ya yi, kuma ɓangaren lafiya ma ya yi ƙoƙari. Tun daga asibitoci na ana samun magani kyauta.
A yau ne shugaban Najeriya yake cika shekaru 2. Shin wani irin ci gaba kake ganin an samu a wannan shekaru 2?
Shekara 2 da aka samu na shugaba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, an samu ci gaba da tashin hankalillika da yake faruwa a Katsina, Zamfara, Maiduguri, sannan da kuma tsadar rayuwa da kuma matsanancin talauci da fatara da yawa 'yan ƙasar katutu shekara 2.
To ba a samu ci gaba kenan.
Ba a samu ci gaba ba. Ci gaba yana faruwa ne yayin da 'yan ƙasa suka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da ɗorewar tattalin arzikin ƙasa, musamman matasan ƙasan na arewacin ƙasar suna cikin akuba da damuwa da bala'i da ya musu yawa na rashin aikin yi, jahilci da kuma rashin kwanciyar hankali.
To yanzu kafin ya sauka nan da shekara 2 da zai ƙare, kana ganin za a ɗan samu gyara?
Eh, idan har da gaske Tinubu yake da kuma jam'iyyun siyasa da kuma 'yan ƙasar, idan har ya sassauta talakan ƙasar, ya mai da tallafin mai, aka gyara masana'antu, aka gyara wutan NEPA, to jama'a za su iya zaɓarsa, domin ana zaɓar shugaba ne akan adalci da sauƙin rayuwa, ba ana zaɓarsa ba ne akan ƙabilanci ko addini ko ɓangaranci ko kuma rashin gaskiya.
To a ɓangaren jihar Kano fa?
Eh, a ɓangaren jihar Kano, fi sabilillahi mun ci gaba fiye da yadda mutanen suke tunani. Kar a sa adawa siyasa, kada wani ya zagi mai girma Malam Ibrahim Shekarau ko mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko dattijan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A'a, ya kalli Kanan da mutanen Kanan da kuma jama'ar Kano da kuma irin ci gaban da Abba ya kawo a jihar Kano.
Yau ne shugaban Najeriya yake cika shekaru 2 akan mulki. To a ganin ka yaya kamalu da mulkin nasa, shin an samu ci gaba ko kuma yaya?
Gaskiya yadda muke gani a mulki na yau, ta wani ɓangaren an samu ci gaba, amma ta wani ɓangaren ba wani ci gaba da muke gani yanzu dai. Mu dai yanzu Najeriya ba abun da ya sa Najeriya take a cikin matsantsalu, zalla irin maganar ƙarin kuɗin man nan da ya yi, Su ne gaskiya sun ka kawo Najeriya da wasu duk komi farashi sai ya dinga tashi na kayan masarufi da sauransu. A ɓangaren Abba Kabir Yusuf, Abba Kabir Yusuf yana aiki bakin gwargwado a Kano. Dan saboda Abba Kabir Yusuf yana aiki sosai a Kano. Ni dai duk cikin gwamnonin Arewa da nake gani a yanzu dai, wannan tenuwar tashi da yake yi, ban ga wanda ya yi aikin da ya yi ba.
To a yau ne shugaban Najeriya yake cika shekaru 2 akan mulkin Najeriya. A ganin ka ya kamun ludayin mulkin nasa yake?
To, yau ya cika shekara 2. Ni in ban da wani jikin faɗa da bakin ki, ni ban sani ba. Saboda yawa mutane tare da su ba wanda zaki ji ya ce maka a yau shugaban ƙasa yake shekara 2. Dalili kuwa babu wani abun ci gaba da zaka gani ka ce shugaban ƙasa ya kawo ci gaba a inda kake. Balantana ka ce shugaban ƙasa ya cika shekara 2. Ka ji ma ana ta yaɗawa, duk babu.
Kenan dai babu ci gaba da aka samu tun bayan hawansa.
Gaskiya mu har yanzu ba mu ga wani ci gaba ba. Kullum ma abubuwan taɓarɓarewa suke, suna ƙara yin baya.
To amma shekaru 2 da zai ƙara a gaba kuma kana ganin za a samu canji?
To, komai na Allah ne, za a iya samun canji. Ba za mu ce ba za a samu ba, tunda ba a fitar da rai da rahama Ubangiji. Kullum a cikin sa rai muke da ci gaba. Mai biya iya samu.
To yanzu a ɓangaren jihar Kano ko kaga tun da lokaci ɗaya duka suka shiga shekaru 2, wani irin ci gaba su aka samu?
Aka samu na
A ɓangaren jihar Kano a harkar karagar mulkin nan.
Eh to, ta ɓangaren jihar Kano an samu ci gaba Ta gurare da dama.
Kamar me?
In ka ɗan zagaya cikin unguwanni za ka ga kwalta, an ɗan yi wa mutane kwalta da kuma wasu ana ɗan babba su jari haka irin marasa ƙarfi. Wannan kin ga ɓangaren gwamna ne. To mu wannan mun san da haka, kuma muna yaban gwamna sosai bisa wannan ɓangaren.
Ma'ana a ɓangaren jihar Kano ana samun ci gaba, sama ne ba a samun ci gaba.
Yauwa, sama ne gaskiya mu ba ma ganin ci gaba, amma a ɓangaren jihar Kano gaskiya ana ganin ci gaba sosai ma.
To jama'a, kun ji dai yadda tattaunawar mu ta kasance da wasu daga cikin al'umma, inda wasu ke bayyana mana cewa sun ga ci gaban da aka samu a shekara 2 nan da aka yi, yayin da wasu kuma suke ganin babu wani ci gaba da aka samu. Kuma fa kuna da damar da za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.